Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muka masa laƙabi da Ranar Wanka, wato da Bahaushe yake cewa baƙon cibi. A wannan karin mun tare da shugaban gudanarwar gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square, kuma ambasada na masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar nan, ambasada zaman lafiya na Afirka gabaki ɗaya, wato Chairman Muhammad Bashir Ɗanliti na nan jihar Kano. Chairman, muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma ina muku marhaba da ka ziyarce mu, kuma kana so ka ji ba'asin wannan shekara ta kama 2021. To, alhamdulillah, muna muku marhaba da zuwa, kuma muna fatan alkhairi gare ku don mu ga tattauna da za mu yi ta ci gaba da wasan dambe, ta ci gaba da haɗa kan al'umma, ta ci gaba da haɗa kan 'yan ƙasa su ma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
To alhamdulillah ciyaman, musamman da kai batun ɗan dambe ya ci gaba harkar dambe. Duk mai bibiya harkar dambe a Najeriya, ba wai a Kano ba, ya san Ɗan Liti. Su tari ana tura tambaya, wai waye Ɗan Litin nan? Shine a kaza, shine na Daura, shine a mun gan shi a Daura, mun gan shi a Kano, a Ogere, duk duniya ana cewa. To shi ake tambaya, wai a taƙaice menene tarihin Muhammad Bashir Ɗan Liti?
To gaskiya alhamdulillah, tarihi Muhammad Bashir Ɗanliti tarihi ne babba wanda zaka samu dogon zango. Saboda abu ne wanda kai ba wai abu ka tsince shi lokaci guda ba. Ka yi abu ne tun lokacin kana yaro, kana ɗan ƙarami.
Tun yarinta.
Tun yarinta ka yi abu tun ƙarami, ka zama na cewa kuma kana cikin wannan al'adar, cikin wannan program ɗin. Kaga ko abu ne, tarihi ne wanda in dai ba zuwa kai kace gaba gaba ba, in kwana na wani sai in kwana ne ba ina ta maka.
To ai sa dan bawa masu sauraro a taƙaice domin su gane cewa da an ce Ɗan Liti, mace a na san Ɗan Liti kaza kaza kaza, dan ko abin da bai gaza a minti 1 bane.
Eh, to ai ka san abin da yasa ƙaramin gwani shi ke cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi alfahari da wannan. Kamar kai yanzu kai da kake ɗan jarida, ka zo kana so ka yi tambaya akan wannan tarihi na kuma da menene Tarihi ne abu ne mai tsawo.
da dai sauransu.
Yanzu ina so ka mana tambaya ne akan menene harka ya naka kaga harkar wasa shekarar bana me za a yi. Kasan ni na riga na abu da daga ya wuce, to bana waiwayawa kuma in sake abun nan, dan na san wata rana sai dai ka duba ka ga cewa abin da kai.
To ai ciyaman, ko ban tambaye ka bane na kwana ba, duk duniya irin duniya yanzu yana jihar Kano. An san cewa jihar Kano tana fito da sabon tsare-tsare duk shekara, walau damben gwamna ko damben deputy gwamna ko kuma damben sarki. Kuma abin da makasudin ma abin da ya kawo mu kenan. Amma a taƙaice, Ɗan Liti mutumin wani gari ne?
To gaskiya ni alhamdulillah, kuma ka baɗe ka bi magana kenan ta waɗancan mutane.
A'a.
Gaskiya ne mana waɗancan mutane masu hassada da kuma surutai na ba kai da ba dalili. Kuma cewa ni dai an haife ni a jihar Kano ko Nasarawa Local Government. An haife ni a Tudun Murtala.
Unguwar Tudun Murtala?
Unguwar Tudun Murtala. Uwata kuma ya Jigawa ce, Kyawa Ɗan Fisau, ƙauyen Ɗan Fisau. Kuma uwata ita ce kakanta shi, babanta shine mai garin Ɗan Fisau. Babana ɗan Minjibir Local Government ne. Kuma haife ni a jihar Kano. Na yi firamare a Tudun Wada. Daga firamare ina aji 5, kuma harkar wasan gargajiya da sauran mai gasar ƙiriniya ta ɗan adam ya zama da cewa ba mu tsaya mu yi karatun mu, daga nan muka tsaya. Dan lokacin da muke zuwa bana mantawa, ina zuwa lokacin Kiss Gadi, ina fito daga mayankan Tudun Wada, na je wurin aiki na harkar bawa. Mun fito daga nan wurin mun zo makaranta, sannan za mu zo, an tashi daga makaranta za mu zo Kiss Gadi inda ake gudanar da wasa na kokowa ta gargajiya a Kano na Kiss Gadi kenan. Muna zuwa tun muna haura katanga, an tashi mu zo muna irin briska ɗin nan, muna ƴan koko mu ta yara dai. To kuma daga nan bayan haka muna zuwa muna kuma daga nan an tashi muna zuwa muna sayar da irin hotunan nan, kuma hotuna wanda aka yi kaye ko aka yi wani abun nan za mu ɗauka mu siyar. Daga nan kuma muka zo muna yin koko ta gargajiya haka dai, muna zuwa an tashi. To a nan ka san yaro, idan kana ɗan yaro, kana ɗan ƙarami, za ka koyi kokowa fiye da ko duk abin da ka sani. Ga nan a damben nan ma muna kallo Yara suna kallo, yara sun fi kowa basira da ilimi akan Yawwa, za ga abin da wannan yayi, za ga abin da wannan yayi.
Kana gani. Saboda za ga abin da wannan ya, abin da wannan ya, abin da sai ɗauka.
To a haka din daidai muka samu muna yi dai, muna haka muka kula koyi kokowa, har ya zama da cewa za mu yi ma abin da wani zai zo bako daga wata ƙasa ko daga Nijar ko daga wani wuri ya zo ko da sai zama cewa an tashi ma akwai mutane wanda suke zama suna kallon kokowa. To da haka ne na koyi kokowa ta gargajiya. Kuma da na koyi kokowa ta gargajiya a nan wurin muna zuwa har muka zo kuma zama cewa ma idan muka zo muka ga ai wancan za mu iya kada shi.
A cikin 'yan kokowan ma.
A cikin 'yan kokowa kuma sai mu zo mu yi kokowa, kuma sai mu zo mu latsa, kuma sai mu zo mu kada.
Sai ku latsa.
Da haka dai muka samu muka shiga harkar kokowa, muna nan muna yi har ta kama cewa kunnen mu ya shahara, mun zama da cewa har mun shiga. Kuma kasan duka tarihin kokowa wanda zai ci ba da kokowa To duk mutumin da ka sani daga arewacin Najeriya, daga Jigawa ne, ina ne, duka da arewacin Najeriya, duk wani ɗan kokowa na Najeriya wanda zai yi kokowa ya zama da cewa ya iya kada ɗan Bayelsa, ɗan kudancin Najeriya, to dole kowa yake sai ka shiga ƙasar Nijar.
ɗan kudancin
Saboda ita ƙasar Nijar ita take bawa kokowar muhimmanci da daraja. Shi yasa to in dai har ƙarfin ka ya kai ya kawo, to zaka samu ko da Magara ko kuma Maraɗi ko Difa, zaka shiga ciki nan wurin ka je ka samu inda zaka iya riƙe kanka ka dinga wasan har ka zama da cewa ka zama international. Wasu kuma ƙasar Nijar za su ga ba sa raina player, tunda kamar France ne. Ka France a ƙwallon kafa ba sa raina player. Za su ga cewa dan Afirka ne, za su ɗauke shi, su mai nationality, su mai komai da komai.
Zai mai amfani.
Daga nan wurin za a same ka a ɗauke ka. Daga nan aka samu mun zama an yi kokowa 19 1995, lokacin ina yaro ɗan shekara 19. An ɗauke ni har aka zo aka sa national team na ƙasa gaba ɗaya. Na yi kokowa a ƙasashe da yawa da dama na kokowa gargajiya.
To Muhammad Bashir Ɗan Liti, ban tare ka ba daga tambayar ka tarihin ka, ka shiga mana gwagwarmayar ka. Bayan kuma akwai tambayar da za yi maka dangane da gwagwarmayar da aka sha. To masu sauraro, ga dukkanin mai buƙatar sanin shin wane ne Ɗan Liti, a taƙaice ya bayyana muku wane ne shi kuma ina ne asalinsa. Muhammad Bashir Ɗan Liti, jihar Kano ita ce jami'ar dambe. An saba sani a duk shekara kana fito da tsari na damben gwamna, ya take a bana?
To gaskiya damben gwamna mun yi tsari, mun duba, mun yi nazari, mun ga abin da ya kamata mu yi. Muka ce to manyan da kullum muna samun ƙalubale akan manyan 'yan dambe. Suna zuwa ka ga wani ɗan dambe ya shiga manyan babban ɗan dambe, ka ɗauki kuɗi ka ba shi 100,000 ko 50,000, zai zo ya ma damben gasa. Idan ya zo ya damben gasan nan yana nesa, sai dai ya zo ya dambe ya koma. Wata rana ma ba zai zo ya ma damben ba. To kaga kuma abin nan kullum damben gasar nan shine ya daga damben nan a Najeriya, duk duniya kowa yake tunanin cewa a'a, ai a layin dambe ko kuma damben ya zama sport. To kaga shi da muka ce to muga nazarin cewa yan wasan, manyan yan wasan suna samun arziki ne a cikin abin, amma ba sa so su gina abin ya zama na cewa ya ginu yadda duk duniya ƙanana wanda suke tasowa wasan sun yi alfahari da shi. Sai dai kana can wurin sai ka zo rana ɗaya ka ce za ka yi dambe ka koma. To kaga wannan ba illa ba ne ba idan kana contract a sauran jiha kamar irin Katsina, Kaduna, Abuja da sauran mene, kana contract zaka iya zuwa ka zo ka yi dambe ka koma. Amma ɗan damben ne ba sa cika alƙawari akan cewa su zo su yi damben. Sai mutum ya ce ma a'a, zai zo ya buga dambe, amma kuma ya ga gobe bai zo ba. Sai muka ga cewa menene ya kamata mu yi da ilimin mu da wani abin nan. Muga kuma cewa yawancin manyan 'yan damben da suke Najeriya ba su da yawa. Shi ne sa ake samu, idan ba da yawa, ba su da yawa, ake samun ƙalubale cewa akan su. Na farko yan wasan da suke nan wurin, manyan yan damben nan, ka ce in ka sa zuba yan damben manya ba za su fi mutum takwas ba ko mutum 10. Na farko za ka iya cewa Ebola, za ka iya cewa Mai Takwasara, za ka iya cewa Dogon Kyallu, za ka iya cewa Garkuwar Cindo, za ka iya cewa Bagon Shagon 'Yan Sanda, za ka iya cewa Josina. To ga Josina ma shi ma yana da matsala, ba shi da lafiya. Su Ali Kanin Bello ba su da yawa. Kuma duka su yan damben nan ba sa son su haɗu wuri guda.
Gurzun da gurzun.
A gurza, kowanne yana nan ya fi son ya ci banza. To kuma sai muka duba muka cewa to menene ya kamata mu yi mu ƙara fito da abin. Akwai matasa masu dambe suna da yawa, akwai su a Katsina, akwai su a Abuja, akwai su a Lagos, sanan dai kowa ya sani. Akwai su a ƙauyuka ma irin su Daura, irin su Haɗeja da sauran Jigawa da gasu nan dai. Akwai matasa masu tasowa sa'annin irin su Corona, irin su Bagon Zariya, irin su Manu Garkuwa, irin su abin nan. Sai muka ce to su Ramadan, su waye, gasu nan dai su Dunan Yalo, duk gasu nan.
su Dunan
Kuma sai muka duba kuma muka cewa a cikin kuma manyan 'yan damben akwai wanda kuma su sai riga sun yi tashin su na lokaci, sun daga, amma kuma sun yi lockdown. Sai muka ce to ya za mu yi mu ga cewa su ma mu inganta irin su Mola Mola, irin su Adamu Bagon Dage, irin su Barbare, ga sanan dai.
Irin su Dan Hausa.
Irin su ba Dan Hausa ai babban dan ba ne da aka daidai da ba yaro ba ne ba ma ba za su kamar irin waɗannan masu ɗan jini a jika dai, mu duka suna bugawa da waɗannan yaran. Sai muka ce to duka irin su ya kamata mu zo mu haɗa, ya samu a ce an sa musu mota ta su ta kansu, wadda su ma za a ce ba a san muci to ba sai ta ƙare.
Yanzu na fahimce ka, kana so ka ce su ma yaran a bana ka sa musu mota sukutun da guda?
Yawwa, su za a fara mota tasu don su buga cewa akwai dokoki da muka zo da su na tsare-tsare wanda za mu ga su yaran da su ne za su ba mu haɗin kai.